Yana zuwa ya samu an sallame su, sai dai ana buƙatar a bata kulawa sosai. Hakan ya sa Habib ya ce sai dai ta je gidansu ko gidan Umma tunda ba Batul balle ta taya shi kula da ita. Saratu ta ce ta zaɓi zama gurin Umma, sai dai a gidanta take ta zauna, in ya so Umma sai ta dawo ta zauna da ita har ta ji sauƙi. Gaba ɗayansu suka amince da haka, ba su ga illar zuwan Umma gidan Habib ba don kula da Saratu, saboda suna ɗaukin samun ɗan da za ta haifa musu. Haka suka tattara suka dawo gidan Habib. Umma ta koma gida ta haɗo kayanta kusan kala bakwai. Ta ce yarinyar Salamatu da take zama a gunta ita ma ta haɗa kayanta su je gidan Habib jinyar Saratu kafin ta warke. Umma a ɗakin da Batul ta bari nan ta sauka, Habib ya ɗauko katifar ɗakinsa ya shimfiɗa musu a ƙasa. Sai ya amso ɗaya daga zanin gadon Saratu ya kawo mata ta shimfiɗa. Sai da suka gama kintsawa kafin ta fito ta shiga kicin, lokacin an kusa kiran magariba. Saratu ta ce ɗan sululu take so ta ci, haka Umma ta saka Habib ya siyo garin alabo ya kawo ta soma girka mata. Sai wajen sallar isha'i ta gama da ta zubo ta kawo mata. Saratu ta toshe hanci tana yamutsa fuska ta ce ita ba za ta ci ba, dambun tsakin masara take so. Umma ta ce cikin kulawa, ki yi haƙuri ki ci wannan haka nan, don kin ga dare ya yi. Yaushe za a gama dambu ki ci? Ga shi ko sallar magariba ban yi ba, ina tsaye har ga lokacin isha'i ya yi. Umma, in na ci amai zan yi, dambun kawai nake son ci yanzu. To shi kenan, bari Habib ya shigo mu ji yadda za a yi. Tana gama faɗar haka ta shiga ɗakin Batul da ya zama masaukinta, ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala don gabatar da sallar magariba. Kana ta ɗora da yin isha. Tana yunƙurin yin sallar shafa'i da wuturi Habib ya leƙo yana cewa, Umma, ya za a yi a sama mata dambun? Ta ce shi take son ci. Dama na jira ka da ne na ji yadda za a yi, ga shi dare ne balle mu ce za a samu na sayarwa, an fi samun shi da rana. Bari na nemo tsakin sai ki faɗa mini da me da me zan siyo a dafa mata kawai, don in na ce zan nema dambu yanzu lokaci ne zai tafi kuma a zo ba a samu ba. Umma ta ce to, kana ta yi masa lissafin cefane ya wuce ya tafi siyowa. Sai ta gabatar da shafa'i da wuturi da ta idar ne ta fito falo ta shiga kicin tana ƙwala wa Zainura kira. Ga sauran ɗan sululun ki fara ci kafin mu gama dambun. Don sannan kina jin yunwa, tun da ga dare ya yi ba mu samu abin da za mu ci ba, na tsaya gama na Saratu. To, Zainura ta ce, kana ta amsa ta koma falo ta soma ci. Ba daɗewa Habib ya dawo ya kawo cefanen. Nan da nan Umma ta fara aikin dafa dambun duk da tana jin ta a gajiye ga baƙar yunwa da ke damunta. A irin wannan lokacin a gidanta tana zaune ko kwance tana hutawa tare da sauraron rediyo. Dole ya sa take wannan aikin domin faranta ran Saratu da jikanta da bai fito duniya ba. Ba ita ta gama dambun ba sai wajen 10:30 na dare. Gaba ɗayansu sai a lokacin suka ci abincin dare, wanda inda Batula ce magariba ta gama girkinsu zuwa isha'i kowa ya ci nashi. Hakan ya sa Habib tuna Batul domin ya tabbatar tana da amfani sosai a gidan shi. Ta iya girki ga saurin aiki kamar agogo, kuma tana da juriyar wahala, wanda ya tabbatar abin da Batula za ta yi da yawa Umma ba za ta iya ba saboda jikin tsufa da kuma ba ta iya wasu girkin zamani ba. Haka ya kwana da tunani barkatai don sosai ya ji kewar Batula, kuma shi kanshi ya san ba wai bai san ta ba ne, kawai son ɗa ya rufe mishi ido har yake wulaƙanta ta. Sosai ya san tana da amfani a cikin rayuwarsa, fatansa kawai Allah ya sa malam ya yi aikin da ya ce zai yi a kanta har ya samu ta dawo gidansa da zama. Al'amarin Batul kuwa, wajen ƙarfe 8:30 na kwanta a katifata saboda tsantsar gajiya da nake ji na kwashe kayana da na yi yau. Hakan ya sa ko samun kiran Umma ban yi ba, na bari sai da safe na kira ta mu yi magana a natse. Dan sosai nake jin bacci yana rufe mini ido. Tun ina tunanin yadda rayuwa ta juya mini cikin wata 2 da kwanaki har bacci ya yi awon gaba da ni. A cikin baccina na ji ƙauri a hancina sosai.
Kamar an ɗaka mini duka haka na tashi a firgice sakamakon hayaƙin da ya turnuƙe ɗakin da nake ciki. Sannan abin mamaki, na tsaya na ƙarewa ɗakin kallo sosai, ban ga ta yanda wuta ke ci ba. Cikin tsananin tashin hankali da mugun sauri na miƙe, na ɗauki wayata da fulo, na buɗe ƙofa na yi waje. Na ajiye fulon da waya, na ƙara komawa ciki, na ga sosai ɗakin ke hayaƙi har mutum baya iya ganin duka duk hasken ƙwai da wutar nefa. Na isa wajen kayana, na jawo guda biyu na yi waje da su. Na ƙara yin azama na koma na dawo katifa ta na fito da shi waje. Na ƙara yunƙuri na shigo na jawo jakar da na saka takalma na na fito da su. Ina ƙoƙarin komawa na ji wani abu ya fashe tush, sai kawai na ga harshen wuta a bakin ƙofa. Na ƙwalla ƙara ina kiran taimakon taimakon wuta wuta. Kamun ƙiftawar ido mutanen gidan suka firfito. Nan fa aka fara ɗebo ruwa a rijiyar gidanmu ana watsawa. Amma kamar ana ƙara iza wutar, sai mazan gidanmu suka fita waje suka soma ɗebo ruwan kwata ana ta aikin watsawa. Cikin hukuncin Allah maƙotanmu duk suka shigo aka rufe wutar nan sai da ta gama lashe kayan ɗakin tas kafin ta samu ta mutu. An yi sa'a kuma ba ta kama wani ɗaki ba, iya ɗakina ne. Nan fa Baba ya rufe ni da faɗa, garin ya wuta ta tashi a ɗakinki? Wallahi ina bacci na ba shi amsa, kawai na ji ƙauri sai na farka da hayaƙi ya cika ɗakin. Shi ne na soma fitar da kaya sai kuma na ji ƙarar fashewar abu, wuta ta kama. Batula, daga dawowarki kina neman ja mana masifa, yanzu haka tukunyar gas ɗin ce ya fashe. Dama tun ɗazu da na ga ta yi girki na ce Allah ya tsare mu da hatsarin gas, tun da mu nan gidan ba mu san shi ba. Ga shi ba a je ko ina ba ta jawo gobara, sauƙinta a kanki ya tsaya bai shafi kowa ba. Cewar kaka cikin masifa. Nan fa kowa ya dinga faɗin albarkacin bakinsa, masu jaje na yi, masu mita na yi. Ni dai ban da hawaye babu abin da nake ina sharewa. Ban san wane irin ƙaddara ce kuma take ƙoƙarin faɗo mini ba. Na gama da na Habib, ga wani sabo kuma, sai dai fatan Allah ya tsayar mani da shi haka. Nan ƙannena suka taya ni shigar da kayan da na fito da su ɗakinmu da muke kwana. Na jingine katifata a gefe da kayan na zauna a takure a ƙasa tare da rabka tagumi cike da tsananin damuwa. Ina jin mutane suka gama watsewa, kowa ya koma ɗakinsa. Ni da yadda na ga rana haka na ga dare, don sam ban rintsa ba sai tunani barkatai da ya cika mini ƙwaƙwalwata. Da asubahi na fito na yi alwala na da na yi sallah, da na idar ne na kwanta a gefen katifar da ƙannena ke kwance. Daga haka barci ya ɗauke ni sai wajen 9 da wani abu na farka, wanda shi ma baba ne ya aika a kira ni. Na tashi da sauri na fita tare da tsugunawa a gefen da ya tsaya. Batula, a gaskiya zamanki a gidan nan yana neman haifar mana da matsala. Muna cikin rufin asirinmu ga shi kin ja mana gobara. To ki sani ba zan ɗauki asara ba. Dole ne ki ba da kuɗi a gyara kwanon ɗakin kafin damuna ta sauka saboda ginin ya tsufa. Idan kuma aka bari ruwa ya doke shi zai iya faɗuwa. To baba, zan nemi kuɗi a gyara insha Allah kan damunar ta zo. Na dai gaya miki kuma daga yau kar ki sake yi wa mutane girki a ɗaki. Ki riƙa fitowa nan waje kina yi a tsakar gida kamar yadda kowa yake yi. To na ce masa kana ya wuce ya fita, ni kuma na miƙe na shiga ɗakin na ga katakon gadona duk ya ƙone da komai nawa na kicin da kayan sana'ata waɗanda na fita da su ne na tsira da su. Haka na shiga fidda hawaye ina ƙara yi wa Allah godiya da ya bani ikon fita da raina da tsiratar da wasu kayana. Na saka ƙannena suka fidda kayan da suka ƙone, na saka suka samu baro suka kwashe suka kai bola. Sauran tukwane na da kayan ƙarfe na ce su kai 'yan gwangwan su sayar. Na share ɗakin fes kafin na fito na ɗauki sauran kuɗin da ke jakata. Na aika aka siyo mana alala na karya, kana na zura wata jallabiya na saka hijabi na fita ba tare da na faɗa wa kowa ba. Kasuwa na wuce wajen masu sayar da kayan zinare na kai musu ɗankunnen zinaren da na siya kwanaki yana a kunnena. Suka taya 53,000 na siyar musu, kana na ba su agogon Habib suka saya 220,000.
Na tabbatar ma a haka sun yi masa sayan wulaƙanci, amma ya fi haka. Dole ne ya sayar da su da suka bani kuɗina na shiga cikin kasuwa. Na siyi tukunya seti ɗaya da kula guda biyu, sai na ɗan ƙara da kayan amfani kaɗan na kicin. Kana na kuma siyan abinci da abin gawayi na haɗa kaya na dawo gida. Na zube kayan a ɗakin kaka da nufin in an gyara rufin ɗakina sai na koma can. A ranar da Baba ya dawo da yamma na tambaye shi nawa za a kashe, ya ce na ba da 100,000 har da kuɗin masu aiki. Ya san dai za a samu canji, in ya rage zai saka a aljihunsa. Na ce ba damuwa, na ba shi kuɗin, ya ce da wuri za a zo gyaran. Washegari na ce to, kana na fita na je can cikin kasuwarmu. Na sayo buhun gawayi guda uku tare da baƙar leda domin na yanke hukuncin fara sana'ar sayar da gawayi. Na biya yara suka ɗauko mini su a kora har cikin gida suka jingine mini a gefe. Na bari sai an gyara mini ɗakin na samu nutsuwa kafin zan ƙulla. Da dare na roƙi kaka na kwana a ɗakin ta kan a gyara nawa ɗakin, ta ce ba damuwa. Ta bani ƙaton zanin gado ɗan saƙi na shimfiɗa a kan tabarma na kwanta. Wajen ƙarfe 9 na ji tari ya sirniƙe kaka, na tashi zaune sai na ga hayaƙi ya cike ɗakin. Nan fa na miƙe ina salati, kaka ita ma salatin ta yi. Muka fito da gudu muka kira wuta kiran wuta. Nan fa mutane gida suka fito suka shiga ɗakin. Haka suka tadda hayaƙi ne yake tashi kuma ba su ga abin da ya sabbaba hayaƙin ba. Nan fa kaka ta daka tsalle ta ce, wallahi Batula ba za ki kwana mana a ɗaki ba duk yadda aka yi, wannan masifar gobarar daga jikinki ne. Haka kawai ina zama na ki ja mana asara ina ɗan lallaɓa rayuwata. Ikon Allah, anya wannan abu na lafiya ne kuwa? Jiya gobara yau ma wata ta kusa aukuwa. Ina ga dai ko aljanu Batula yake da su da suke saka wannan wutar. Ƙila ba sa son zamanki a gidan nan, cewar Hansa'u. Baba ya mila baki yana cewa, to insha Allah sai dai ya ƙare a kanta. Ai dama na tabbatar da zamanta gidan nan ba alkhairi ba ne, shi ya sa na so ta koma ɗakinta. Wallahi ba za ta koma su yi zaman haramci ba Amadu, sai dai ka faɗi duk abin da za ka faɗa, amma ban ga abin da zai sa idona ya rufe ba, kuma wannan abin da ke faruwa ƙaddara ce, haka Allah ya tsara. Don haka kar ku ƙara dangana wannan gobarar da Batul. Ta ya za ku bari shaiɗan ya yi wasa da imaninku? Kar na ji an ƙara furta irin wannan maganar. Don haka kowa ya koma makwancinsa, Allah ya kyauta na gaba, cewar Baba Sale. Sai kowa ya wuce suka bar ni kaɗai a tsaye da tunanin ɗakin da zan shiga, don kaka ta ce ba zan kwana a ɗakinta ba. Sai na yanke tunanin shiga ɗakin ƙannena mu kwana tare. In ya so zuwa safiya aka gyara nawa ɗakin sai na koma. Ina shiga ɗakin na zauna daga gefe a ƙaramar kujera don sosai idona ya buɗe ya bushe ko barci ba na ji. Hansa'u ce ta banko ƙofa ta shigo tare da riƙe ƙugu. Wallahi ba za ki kwana tare da yarana ba, ki jawo gobara ta ƙona min su. Ba ma bacci zan yi ba, a zaune zan kwana, na ba ta amsa. Duk da haka bacci ɓarawo ne, zai iya kwashe ki, don alamu sun gama nuna gobarar nan daga jikinki ne. Don haka fita tun kafin ranki ya ɓaci. Sauke ajiyar zuciya na yi cike da damuwa na miƙe na fita, ina jin ta tana faɗin in sun ga na ƙara shiga su kwarma ihu za ta zo ta fidda ni. Ta tsoratar da su a kan ni zan saka musu wuta su ƙone in suka bari na kwana da su. Haka na ja ƙaramar kujera na zauna a gefe tare da rufe jikina da hijabin da ke jikina saboda sauro da suke yawo. Na cusa kaina a cikin hijabin saboda tsoron da ya dirar mini a zuciya. Ni kaɗai a tsakar gida cikin tsakiyar dare kamar mayya. Addu'a kawai nake ta jerowa akan Allah ya fidda ni daga wannan damuwar sannan ya bani kariya daga sharrin wannan dare. Har aka kira sallar asubahi ina zaune a gurin sauro ya cije ni a jikina, ganin an fara tafiya masallaci na ɗauro alwala na zauna inda nake. Sai da su Baba suka fita kafin na nufi ɗakin Yadikko. Nan na yi sallah, amma sai na ga tana tsaya mana a hanya tana cewa, wallahi ba za ki shigo ba, ki ja mini gobarar, don haka koma inda kika fito. Ban iya ce mata komai ba saboda wani abu da na ji ya tokare mini wuya.
Sai na juya na isa ɗakin kaka. Ita ma ta ce ba zan shiga ba, na je ɗakin matar Baba Sale. Ita ce ta bari na yi sallah, da na idar take ce mini, "Ki yi haƙuri da ƙaddara Batul, kuma ki dage da addu'a, don ni gani nake kamar jifanki aka yi." Guntun murmushi na yi ina cewa, "Mama, ni na yadda da ƙaddara kuma daga Allah ne, ba na zargin kowa game da matsalata, don haka ga Allah na miƙa lamurana." "Hakan da kika faɗa shi ne cikar imani." Na yi mata godiya na fito na koma kujerar da na kwana a zaune a kanta.